Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Talata 28 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 15 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Zai tabbatar da ƙudirin kasafin kuɗin shekara 2024 ga taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Ƙasar. Wannan ya zo ne yayin da Majalisar Zartarwa ta Tarayya a ranar Litinin ta amince da kasafin kuɗin na 2024 na Naira tiriliyan 27.5. Wannan ƙari ne daga na 26.1 da majalisar ta yi la'akari da shi tun farko. Wata sabuwar zanga-zanga ta barke a birnin Kano da kewaye a ranar Litinin da yamma, inda masu zanga-zangar suka yi tir da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na korar Gwamna Abba Yusuf na jam'iyyar New Nigeria People's Party. A wani abu da ya zama kamar wani aiki na haɗin gwiwa a ranar Litinin, ɗimbin masu zanga-zangar sun mamaye wurare masu muhimmanci a cikin birnin, lamarin da ya haifar da cikas na wucin gadi a harkokin kasuwanci. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne aka harbe 'yan sanda biyu da farar hula ɗaya a mahaɗar Ahiara da ke ƙaramar hukumar Ahiazu Mbaise a jihar Imo. Harin dai ya zo ne a daidai lokacin da sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Danjuma Aboki ya je yankin a wata ziyarar ƙarfafa gwiwa ga jami'ansa da ke yankin Mabisa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da zaɓen Ahmed Aliyu na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Kwamitin mutum uku na kotun a wani hukunci da ya yanke ranar Litinin ya ce waɗanda suka shigar da ƙara sun gaza gabatar da ƙararsu. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin gwamnan jihar Edo, Philip Shaibu, ya bayyana sha'awarsa ta tsayawa takarar gwamna a zaɓen 2024 mai zuwa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, inda ya bayyana cewa babu wanda zai iya dakatar da burinsa. Mataimakin gwamnan ya ce shi ɗan gida ne mai jin raɗaɗin jama'a, inda ya buƙaci masu zaɓe da 'yan jam'iyya da su mara masa baya. A ranar Litinin ne Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa sabon kwamitin gudanarwa na kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL, wanda ya ƙunshi mambobi tara. Sabuwar hukumar da gudanarwa ta naɗa Chief Pius Akiloro a matsayin wanda ba shugaban ƙasa ba, inda Malam Mele Kyari ya ci gaba da riƙe muƙaminsa na babban jami'in ƙungiyar JCEO. Umar Isa Ajiya ya dawo a matsayin babban jami'in kula da harkokin kuɗi da Mr. Lidu Meti a matsayin wanda ba na zartarwa ba. An rahoto cewa an harbe wani likitan dabbobi Bello Lawan tare da yin garkuwa da matarsa a unguwar Bagama da ke wajen garin Wamfefe a ƙaramar hukumar Bori a babban birnin tarayya Abuja. An tattaro cewa mutane uku daga cikin iyalansa da suka hada da ɗansa da suka karɓi kuɗin fansa Naira miliyan 13.5 da kayan abinci da ƙwayoyi. Su ma masu garkuwa da mutanen suna hannunsu. An tsinci gawar wani Bafulatani mai suna Umar Ibrahim da ya ɓace a ranar Laraba a wata rijiya da aka yi watsi da ita a unguwar Jokom da ke garin Mangu na ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Marigayi Ibrahim shine ciroma na gundumar Kumbu a ƙaramar hukumar Mangu. Kakakin rundunar Operation Safe Haven OPSH da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a jihar, Kaftin Oya James, ya tabbatar da faruwar lamarin. Babban alkalin alkalan Najeriya CJN Mai Shari'a Olukayode Ariwoola ya sake jaddada ƙudurin ɓangaren shari'a na cewa ba za a yi la'akari da ra'ayin 'yan iska ba a cikin hukuncin da suka yanke. Da yake jawabi a wajen buɗe taro na musamman na shekarar shari'a ta 2023 zuwa 2024 da kuma rantsar da sabbin manyan lauyoyin Najeriya guda 58, Ariwoola ya buƙaci alƙalan da su tsaya tsayin daka a cikin raɗi da zarge-zarge.
Wata babbar kotun jihar Ondo da ke zamanta a Akure, babban birnin jihar, ta ɗaure wani mutum Abayomi Joseph har lahira bisa samunsa da laifin kashe maƙwabcinsa. An yankewa Joseph hukunci ne bayan da aka same shi da laifin kashe wani Thomas Oluwole, wanda maƙwabcinsa ne da Aduna a shekarar 2021 a unguwar Ijoka da ke Akure, biyo bayan zarginsa da gubar ruwan rijiya. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.